Wannan takaitaccen bidiyo ne da zan yi bayani wa 'yan uwa mabiya Ƙur'ani zalla da kuma mu Ahlus sunna, mu ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki a koda yaushe da a sunna gaba dai gaba dai ci gaba take, alhamdulillah. Bayani ne da zan yi shi akan wani sabon bidiyo clip da na gani na Yahya Masussuka, wanda yake fito da sabuwar matsayarsa dangane da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta mun sha tura masa ƙalubale akan in har Ƙur'ani zalla yake da'awa, to ga wasu ƙalubale da aka yi ta masa, 'yan uwa malamai sun yi ta yi, musamman lakcar da Lajinatu Du'ati Suna ta shirya kusan lakcoci guda shida. To Allahu a'lam, ban sani ba tasirin lakcan ne yasa ya canza matsaya ko kuma menene, ko ma dai menene dai zamu ce alhamdulillah an fara samun ci gaba. Kuma manufar wannan bidiyo zamu haska mabiya wane ne Masussuka, yaya abin da yake ƙoƙarin a yaudarar kwakwalan mabiyansa. Za ku ji a wannan bidiyo, gashi yan uwa za su samu ku kuje.
Abin da muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi ga baki ɗaya akan hadisai. Alarma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, to wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alkur'ani ko ya yabo ga Annabi. To shi hadisin ko nazari nike cikin hadisai ina bincika littafi, in na tada shi ma ni sai na mai jinjina. Wallahi hasara mai nike sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi? Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril lazi anzalna.
Ƙwarai kuwa.
Mutunta Annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta Annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba?
Ya kawo.
Mutunta Annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ya canza matsaya dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar haka: duk hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam har abada ba zai yarda da shi ba. Na biyu, duk hadisin da yake wato ƙarfafa ta'addanci ko kuma ya zo da ta'addanci, to ba zai yarda da wannan hadisin ba. Sannan na uku, duk hadisin da ya saba ma wata aya ko ya saba ma wata aya, shi ma ba zai yarda da wannan ba. Wannan a dunkulen maganar su abubuwa guda uku nan shine hadisin da har abada a tunaninsa ba zai karɓe shi ba. To mu kuma sai mu ce Allah sarki, alhamdulillah, an samu ci gaba ne. Ai da cewa kuke Ƙur'ani zalla, kenan hadisin da bai taɓa waɗannan abubuwa guda uku ba za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Ya amsa mana a ciki, ya ce shi ba shi da matsala da shi, ma'ana zai karɓa kenan. To wannan ɓangaren kaga an samu ci gaba. Ya ce zai karɓa hadisin da bai taɓa waɗancan ɓangarori guda ukun ba, wanda a da kuma yana cewa Ƙur'ani zalla. To kaga an samu ci gaba, alhamdulillah. Ahlus sunna da'awa tana amfanuwa ƙwarai da gaske. To don haka za mu ce Masussuka ya ji wuta, bai san da wannan furici nasa ya sassake dukkanin da'awarsa da mazhabinsa ba ne, domin a da Ƙur'ani zalla yake cewa da shi da makamantansa. A yanzu kuma sai ya zo suke bayani akan cewa hadisin da ba su taɓa waɗancan ɓangarori guda uku ba za su iya karɓarsa. Watakila ma ya ce hassara masa zai idan ya ci karo da irin hadisin da yake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a da ba haka yake ba. To bari mu baka amsa cikin ruwan sanyi. Ai duk hadisin da ka sani ingantacce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa samunsa da waɗancan gida guda uku ba. Sha kuruminka, ku sha kuruminku da dukkanin waɗanda suke jin mu. Babu wani hadisi ingantacce da yake promoting ɗin waɗancan abubuwa, ko in ce kuma yake ya zo da waɗancan abubuwa guda uku da ka ambata, ko dai a ce hadisi ingantacce ya saba ma aya, ko kuma hadisi ingantacce ya zo ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har abada.
Ko hadisi ingantacce ya zo da ta'addanci ko ya ƙarfafi ta'addanci ko makamancin haka, ba haka ba ne. To ya za mu gane haka? Matsala shine sai ka je makaranta. Ba a jin karatun kawai ta kasuwa, wallahi sai ka shiga aji. Yau da ka shiga aji a mafi ƙarancin karatu, idan ka karanta mustalahul hadith ko ulumul hadith ko kuma usulul hadith, duk ana faɗi, za ka san ashe malaman hadithi sun ware hadithai, wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan mawdu'i ne a cikin anwa'ul hadith. Da ka karanci haka, to da za ka san ashe kenan an yi wa hadithan aiki. Akwai hadisai ingantattu, akwai waɗanda ba su tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An bi isnadi, ma'ana shi yasa a kullum muke ce muku al isnadu min ad-din, laula al isnad laqala man sha ma sha. Ba daban isnadi ba kowa zai zo ya ta faɗin abin da yake ga dama ne. Don haka sai isnadi yake tantance suwaye za a karɓi ruwayarsu, suwaye ba za a karɓi ruwayarsu ba, an san kowa. Kuma abin da baka sani ba in kare ka da shi, tunda yanzu ka fara sakuwa kana jin mu, alhamdulillah. Shi kansa Ƙur'anin akwai ruwayoyin da ba su tabbata ba ai, wanda a yadda muke ganin shi a yau akwai waɗansu ƙur'anin da muna kiransu da ruwaya ce shadda, wanda ba ƙur'ani ba ne. Kamar lokacin da kake cewa ainihin wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum bi kasril sin, akwai wata ƙira'a da ta zo min anfasikum, min anfas. Kaga wannan ƙira'a ce shadda, ba za a ƙirga ta ta zama ƙur'ani ba. Kamar inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ƙira'a da ake jingina wa Abu Hanifata rahimahullahu ta'ala, wato inda yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Wannan shine Qur'anin mu. Akwai ƙira'a shadda wacce take mawdu'a ce ma, aka ce an jingina ta ga Abu Hanifa, wato innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama'a. Kaga wannan ita ma ƙira'a ce ta ƙarya. Me ya wannan aikin? Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki, su ne suka tabbatar da wato rauninta da ƙaryar wannan ƙira'a ta hanyar dai isnadi. Haka ire-iren waɗannan suna nan da dama, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mutatabi'a abin nan, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakaffaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam faman lam yajid fasiyamu 3 ayyamin mutatabi'at. A wajen Abdullahi dan Mas'udin, duda shi tafsiri yake, ƙira'a ce shadda, to wasu suka ɗauke ta a matsayin ƙira'a. To sai da aka bi hanyar isnadi, malamai suka bi diddigi, suka tace, suka tankaɗo wanne ne ya zama an tsariƙi tawaturi ɗin, sannan ya zama ƙur'ani. Idan ba haka ba, da naka ƙur'anin ba za ka san ma ƙur'ani ba ne. To kullum abin da muke ce muku shine, shi yasa na sha bayani akan cewa gaya min ya ƙur'anin ka ya zo gare ka. Wataƙila ka fahimci saƙona, shi yasa ka ƙi gaya mana yadda ƙur'anin ya zo gare ka. Amma alhamdulillah, cikin ruwan sanyi, wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah ya gama mana aikin ta yadda yau gashi da kanka ka zo kana cewa ka yadda da wasu hadisan, wasu ne baka yadda da su ba. To su ma wasun watakila ƙarancin bincike ne naka da ƙarancin faɗaɗa neman karatu, amma muna baka ƙofa a buɗe take. Wallahi akwai malumman mu, akwai inda zaka je kai karatu na ilimin hadisi, duk wata in shubuha ce ta dame ka, wallahi za a karkaɗe maka ita, domin dai mu dawo akan turba ta ƙwarai, ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da baka sani ba, ka sassake dukkanin mazhabinka ne fa da cewa duk hadisin da ba wa'yancan ba to kai na maraba da shi, zaka jinjina masa. To ka zama ɗan Ahlus sunna kenan ai, saboda mu ma ai babu wani hadisi ingantacce da ya yadda da wa'yancan abubuwa guda uku, wallahi al'azim babu su masu suka. In kuma kana da wata shubuha ne kana jin akwai, to ka zo, akwai malamanmu, akwai 'yan uwa za su yi maka bayani dalla dalla, su warware maka, ka ga ashe kai ne baka fahimta ba kake ga akwai ko karo tsakanin hadisi da aya, ko kuma ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zo da ta'addanci a tunaninka. Amma wallahi babu, ba kai ba da dukkan wanda yake da ɗan ɗarsuwar shubuha ma, misconception a tattare da shi, to yanzu za a warware masa. Yan uwa mu ce Allahu akbar, Masussuka ya gane sunna. Muna maka addu'a Allah ya sa ka ci gaba da fahimtar sunna, Allah ya sa ka da inadi, Allah ya sa ka da son zuciya ƙara ɗibarka kai wani kwana da sauran mabiyanka. Allah ya haska ƙirjinka ka gane gaskiya da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara ganar da mu Har wa yau ina gaya mana cewa mu ƙur'aninmu ya zo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, yana nan a Lauhul Mahfuz. Daga Lauhul Mahfuz aka kashi sama'ud duniya a daren Lailatul Qadri sukutum da guda, ƙira'o'insa tabbatattu, haka aka saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, daga sama'ud duniya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shekaru 23. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarni da katabatul wahayi suka rubuce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai Qur'ani, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da 'yan bayan su har zuwa gare mu gabaki ɗaya. Wannan shine Qur'anin mu. In zaka faɗi yadda Qur'anin ka ya zo, dole kai ma ka ga mun haɗu ta wani ɓangare. Shi yasa muke cewa hadha qur'anuna fa'aruni qur'anakum. To tunda yanzu ka nuna mana ga Qur'anin naka, to kaga kenan inda muke samun matsala da kai, ashe watakila rashin fahimta ce, baka fahimci hadisan da kyau ba, baka fahimci addinin da kyau ba, ko makamancin haka. To goron gayyata yana nan na ƙoƙarin tattaunawa, ko da ba a midiya ba ne, abin ne ba a yi ta a bayyana ba, domin dai a ƙara fitowa da al'umma abin da yake na gaskiya. Amma ka sani, wannan furici naka wallahi yana nunin cewa ka yi fatali da dukkanin mazhabinka, saboda babu wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci karo da aya, ko kuma yake taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yake ainihin wato zo da ta'addanci. Babu shi kwata-kwata. Idan kuma akwai, ka zo za ka ga amsoshin da aka bayar da yawa tuntuni tun kafin kai masu suka. Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya nesanta mu da son zuciya, ya tabbatar da mu akan bin Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.